Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana sifa ta uku ta ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya. Kotu dai akan ce gidan bankashi. Can daga babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta unguwar Rijiyar Zaki kuma, za ku ji yadda matashin nan mai suna Shafiwa Abubakar da ake zargi da ƙone masallata har su 23 har lahira a garin Gadan da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa, ya ce a shirye yake ya karɓi duk hukuncin da kotun ta yi masa, ko da kuwa hukuncin kisa ne. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa kotun shari'ar Islama da ke Magajin Rumfa can a jihar Kaduna, za ku ji yadda kotun ta datse igiyar wani aure da ya shafe shekara 45. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Iyalan marigayi Alhaji Sani Yahaya da na Right Honorable Muhammad Bello Butu-Butu na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. A rushin ango Aliyu Sani Yahaya da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Nasiba Muhammad Bello Butu-Butu, wanda za a yi a ranar Asabar 30 ga watan Nuwamba 2024 da misalin ƙarfe 12 na rana. Za a gudanar da gagarumin ɗaurin auren ne a masallacin Jambulo da ke gate na biyu a unguwar ta Jambulo. Sanarwa daga iyalan marigayi Alhaji Sani Yahaya. Allah ya ba da ikon zuwa, amin suma amin.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana sifa ta uku ta ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rane haɗa mana.
Siffa ta uku ta ɗan siyasar da ke son gamuwa da Allah lafiya ita ce ba zai yarda ya baiwa ɗan wani kayan maye ya sha ya fita daga hankalinsa don ya biya masa buƙatar son zuciyarsa ba, domin ya san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ba zai yiwu ka ɓoye 'ya'yanka suna can suna karatu don su zama manyan mutane a nan gaba ba, amma ka wari 'ya'yan wasu ka mai da su 'yan ganye da 'yan ƙwaya kuma ka ce Allah zai ƙyale ka. Allah ka sa 'yan siyasa su daina yi wa 'ya'yan wasu abin da su ba sa son a yi wa 'ya'yansu, domin sai an yi haka za a haɗu da Allah lafiya. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku siffa ta huɗu ta ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada, ya kuma sa mu dace. Can daga babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta unguwar Rijiyar Zaki kuwa, bisa jagorancin mai shari'a Malam Halhalatul Kuza'i Zakariya, a Larabar nan ce kotun ta sake gurfanar da matashin nan mai suna Shafiwa Abubakar, mazaunin garin Gadan a yankin ƙaramar hukumar Gezawa, wanda yake fuskantar tuhuma bisa zargin ƙone masallata a sallar asubahi a garin na Gadan, bayan da ake zargin ya sheƙa musu man fetur ya kuma cinna musu wuta, wanda kuma ƙunan wutar ake zargin ya yi sanadiyar mutane 23 sun cin masa'i. A zaman kotun na wannan rana dai, matashin ya bayyana cewa a shirye yake ya karɓi duk hukuncin da kotun ta yi masa, Sakamakon aika-aikar da ake zargin ya tafka na ƙone masallatan har su 23 da tuni sun riga mu gidan gaskiya. Yana mai cewa baya buƙatar ci gaba da zaman gidan gyaran hali bayan hukunci, gara ma a kashe shi ya huta da zaman wannan duniya da muke ciki. Mai shari'a Malam Halhalatul Huza'i Zakariya ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 4 ga watan Disamba mai zuwa domin bayyana ra'ayin kotun dangane da shaidun da aka gabatar gaban kotun. To a daidai lokacin da matashi Shafi'u Abubakar ya zaɓi karɓar hukuncin da aka yi masa koma wanne iri ne, can daga kotun shari'ar Islama da ke Magajin Rumfa a jihar Kaduna kuwa, wata dattijuwa ce ta garzaya gaban kotun inda ta roƙi kotun da ta yi wa Allah da ma'aiki ta datse igiyar aurenta da mai gidanta, duk kuwa da cewa sun shafe shekara 45 suna zaman auren. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakiliyar Taska Bilkisu Isa Abubakar.
Tun da farko dai, matar mai suna Malama Halima Ilani ta garzaya gaban kotu inda ta roƙi kotu ta yi wa Allah da ma'aiki ta datse igiyar aurenta da mijinta mai suna Alhaji Ilani, wanda ta ce a cikin auren nasa akwai cutarwa da ta ce ta gaji ba kuma za ta iya ci gaba da biyayya ba. A yayin zaman kotun, mai shari'a Malam Anas Khalifa ya tambayi matar domin jin uzurinta dangane da neman sakin, inda ta bayyana wa kotun cewa sun shafe shekara 45 suna zaman auren da mijinta, sai dai a tsawon wannan lokaci da suka shafe sun yi zaman auren shekara 25 kawai ta yi a cikin jin daɗi, inda ta ce zaman shekara 20 kuma ta yi shi ne cikin haƙuri, wanda ta ce a yanzu ya ƙare, don haka take roƙon kotun da ta dubi Allah da ma'aiki ta raba su, kasancewar ba za ta iya ci gaba da biyayya ba. Ko da kotun ta waiwayi mijin matar domin karɓar nasa uzurin, ya gaza gamsar da kotun da hujjoji da za su sa a bashi biko, don haka mai shari'a Malam Anas Khalifa ya datse igiyar auren tare da fatan Allah ya haɗa kowa da rabansa. Bilkisu Isa Abubakar a Taskar Labarai.
To Bilkisu, Allah ya haɗa kowa da rabansa a rayuwa ta gaba. Yanzu kuma sai rahoton irin wainar da ake toyawa a yankin Gabas ta Tsakiya tare da wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso.
Akasarin rahotannin da aka samo daga 'yan jaridun kafar talabijin ɗin gidan Al Jazeera masu lura da tashe-tashen hankulan da ke wanzuwa a gabashin duniya sun ce akwai matuƙar ban takaici da waye gari da aka yi duka ƙasashen musulmin duniya, ƙasar Iran ce kaɗai ta rage wacce ke ci gaba da nuna yatsa tare da yin Allah wadai da abin da ƙasashen Turai, hususan Isra'ila, ke ci gaba da kuntukawa a gabashin duniya. Wakilan gidan talabijin ɗin na Al Jazeera sun ƙara da cewar wani abu mai kama da wasan yara ko kuma a ce taron tsintsiya babu sharar da kwana-kwanan nan mai magana da yawun sa'idinawan inuwar Middle East Amnesty International, Said El Mukhtar, ya ce tunda an samu kai a yanayin da shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ya yi nisa bai jin kira balle ya ji kiran a tsagaita wuta. A waje ɗaya an gano jagoran ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei shi ma ya ja dinga, ya ma ce a faɗa wa Isra'ilan a maimakon cin nasara, Isra'ilan ta sa a ransu cewar faɗuwa ce ta matso musu a fagen yaƙin da suke toburo kokon suna yi da fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba a zirin na Gaza. Shugaba Ali Khamenei ya tabbatar da cewa yanzu haka an zo kadamin da a wurin ƙasar Iran babu wani sassauci ko daga kafar da zai dakatar da Iran ɗin da ci gaba da sarrafa nau'in nan na makaman nukiliya wanda su suka jawo Iran ɗin taskun da take to zamani a cikin takunkumai daga ƙasashen duniya. Shugaban ƙasar ta Iran ya ce duk da ayyana shugaban ƙasar Isra'ila da kotun hukunta laifukan yaƙi ta duniya ta birnin Hague ta yi a baya-bayan nan, Isra'ilan ta yi kunnen uwar shegu, ƙarshe ma ta ƙara ƙaimi wajen ƙara ƙarfin kai muggan hare-hare ta sararin sama, wanda aka tabbatar a ƙasa da kwanaki 4 kacal ta hallaka musulmi masu yawa a yankin. Kawo yanzu dai manyan ƙasashen duniya na can na ci gaba da zillimin abin da ka iya jewa ya komo, ganin cewa a kwana-kwanan nan gwamnatin ƙasar ta Iran na ci gaba da karɓar gaba a batun nuna ita ɗin fa ta shirya kuma ta tanaji kuzari ta fuskar kayan faɗan da za su iya ba ta damar ci gaba da zamowa barazana ga ila'irin ƙasashen Yahudi da kuma Isra'ilawan duniya. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, Allah ya kawo sauƙi ya kuma kai wa musulmai ɗauki a duk inda suke.
To da alama dai wata ɗabi'a mara kyau ta fara yawa cikin al'ummar Hausawa, inda wasu cikin 'yan mata kan saɓa hijabi ko gyale su fice daga gida ba tare da sahalewar iyayensu ba, wanda kuma hakan na haifar da gagarumar ɓarna a tsakanin al'umma. Hakan ce kuma ta sa wakiliyar Taska Husaina Abdulrahman Abubakar ta haɗa mana wannan rahoto.
Wannan zamani wasu daga cikin iyaye sukan baiwa 'ya'yansu damar fita ba tare da sun tambaye su ba, kuma a duk inda suke son zuwa, a lokacin da suka ga damar fita. Ta inda za ka ga wasu daga cikin 'yan mata sukan fita ba tare da tambaya ba, wanda mun sani ba da can ba, a baya-bayan nan ma abin ba haka yake ba. Domin wata mahaifiyar 'yarta bata isa ta ce za ni wuri kaza ba, sai ta ce ta gaya wa mahaifinta tukunna. Kun ga a nan ta nuna mata da ita da 'yar duk suna ƙarƙashin kulawar shi. Saɓanin wasu iyayen maza na yanzu da sai ka ga idan ya dawo yake tambayar ina wance, sai ka ji an ce ai tun safe ta fita har yanzu bata dawo ba. Kuma in ya tambayi ina ta je a ce ba a sani ba, domin kuwa bata faɗa ba. Ka ji fa lalacewar tarbiyya. Mai sauraro, ba fa lallai ne fa idan ta dawo a ce daga ina kike ba, balle ta ji abin da ta yi ɗin ba daidai ba ne, balle ma a ce ta dawo da 'yan wasu abubuwa. Wannan ana maganar idan baban mai bibiya ne, sakamakon wani ko bai ga 'yar ba ba zai ma tambaya ba. Akan haka muka ji ta bakin wasu 'yan mata, shin suna faɗar inda za su ko kuma suna tambaya sai an bar su suke fita?
Idan zan fita daga gida sai na fara faɗa ma sannan zan fara shiryawa. Idan an banni to sai in fara shirya in tafi, idan kuma aka ce min ma ba a banni ba to sai in haƙura da fita.
To dai fita in ta kama ni kawai dai zan shirya in fita in dawo, in na dawo in akwai wani abu in ba su, shi kenan abin da yake faruwa.
Mun kuma ji ta bakin wata mahaifiya, shin 'ya'yan nata suna tambayar ta idan za su fita ko kuwa fita suke ba tare da sun tambaye ta ba?
A'a, in za su fita suna gaya min, kuma ma ba su tambaye ni ba ma gaskiya ba na barin su gaskiya.
To Allah ka sa mu dace. Husaina Abdulrahman Abubakar Hausawa, Taskar Labarai.
To Husaina, kukan kurciya dai jawabi ne. Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin maƙwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Adejo Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To da yake kuma akan ce kyawun alkawari cikawa, wakiliyar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi ta shirya tsaf domin ɗorawa a tarihin gidan rediyon jihar Kano uwa mabaɗa mama.
Rediyon jihar Kano, gaida Bello ɗan dago, haske maganin duhu, an gaishe ki sha yabo.
A shekarar 1979 ne aka kafa Dokar Soja ta 8 da ta halatta wa Hukumar Yaɗa Labarai (NBC) Ta zama hukumar gidajen rediyon tarayyar ƙasar nan. A shirinmu da ya gabata, idan mai sauraro bai manta ba, a nan muka dasa aya, yanzu kuma za mu ɗora. Wannan sauyi ya sa gwamnatin mulkin sojan ƙasar nan ta wancan lokaci ta miƙa dukkan tashoshin rediyon hukumar yaɗa labarai ta ƙasar nan, wato NBC, da ke jihohin ƙasar nan daban-daban ga gwamnatocin jihohinsu, suka koma ƙarƙashin kulawarsu, sai aka bar iya tashoshin rediyon tarayya guda huɗu, wato Kaduna da Enugu da Badin da kuma Legas, a matsayin manyan tashoshin rediyon tarayya ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayyar. A sakamakon miƙa tashoshin rediyon na NBC hannun jihohi, sai rusasshiyar tashar rediyon NBC ta Kano ta zama hukumar gidan rediyon jihar Kano, wato Rediyon Kano, uwa mabaɗa mama. Hedikwatar gidan rediyon Kano dai tana lamba 1 a kan titin Ibrahim Taiwo a nan Kano, kuma fitaccen sunan gidan rediyon Kanon shine Gidan Bello Ɗandago. To masu sauraro, kaɗan kenan daga cikin tarihin wannan gidan rediyo na Kano. Insha Allahu a shirinmu na gaba za a ji mu ɗauke da tarihin shugabannin da suka mulki gidan rediyon tun daga wancan lokaci zuwa yanzu. Ku dai ku biyo mu a shirinmu na Taska. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
To Fatima, sannu da ƙoƙari, uwa mabaɗa mama, Allah ya ja kwana. Can daga jihar Rivers kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda matatar man fetur ta Fatakwal ta fara tace mai a Talatar nan da ta gabata. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa ya haɗa mana rahoto dangane da yadda matatar ta fara aiki gadan-gadan.
A tun lokacin da matatar Alhaji Aliko Dangote ta fara tacewa tare da sai da man fetur ga al'ummar Najeriya, hankalin mai yankan kaba ya koma garina, domin ko kamfanin nan na haƙar mai na Najeriya wato NNPC hankalinsu ya tashi, inda suka shafe shekaru aru-aru ana wa al'ummar ƙasar ƙaryar cewa matatun man fetur za su fara aiki. To fa abin bai fara ba sai lokacin da aka ga da gaske ne NNPC ɗin ba za ta iya ba, kuma ga Alhaji Aliko Dangote tuni ya fitar da tasa matatan man ana tacewa, har an fara karya man, inda da man fa ake sai da shi ₦200, amma da aka ƙi a yadda a gyara matatun man Najeriya, aka fara shigo da man daga ƙasashen waje, ya tashi daga 200 har ya kai wajen ₦1,000 da motsi. Amma da matatar man Aliko Dangote ta fara, sai kuma hankali ya fara tashi, inda tuni matatar Fatakwal ta fara tace ɗanyen mai ne bayan NNPC ta yi ta ɗage lokacin da za ta ƙara wa aikin tatar man fetur ɗin da matatar take yi, inda da aka kashe biliyoyin kuɗi domin gyaran wannan matatu, amma aka ce ba za su gyaru ba. Amma ganin ta Alhaji Aliko Dangote ta fara aiki, sai gashi har an ce an gyara ta kuma an ƙaddamar da samar da man fetur ɗin ga al'ummar Najeriya. 'Yan kamfanin NNPC ya sanar cewa matatar Fatakwal ta fara aiki ne a safiyar ranar Talata da ta gabata, inda ake sa ran fara jigilar man fetur ɗin zuwa ko ina cikin loko da saƙonan Najeriya. Kakakin NNPC Femi Soneye ya ce a ranar Talata za a fara sayar da man fetur ɗin matatar, yana mai cewa kamfanin na aiki tuƙuru domin ganin matatar ta Warri ta fara aiki nan ba da daɗewa ba. A cikin watan Maris na shekara ta 2024, shugaban NNPC Mele Kyari ya ba da sanarwa za a fara tace man fetur ɗin nan ba da jimawa ba. Shekaru 3 da suka gabata, gwamnati ta amince da dala biliyan 1.5 don gyara matatar man fetur wadda aka rufe tun shekara ta 2019. Duk da kasancewar Najeriya babbar mai haƙo ɗanyen man fetur a duniya, Najeriya ta dogara ne kacokan kan shigo da tataccen ɗanyen man fetur daga ƙasashen waje saboda rashin isasshen ƙarfin tace man a cikin gida. Amma sai gashi da ganin wani ya fara, su ma har sun fara tace nasu. A watan Satumba na shekara ta 2024, matatar Dangote ta fara samar da man fetur, diesel da man jiragen sama. Ana sa ran wannan matakin zai taimaka wajen rage tasirin cire tallafin man fetur wanda ya ƙara farashin man fetur daga kusan ₦200 zuwa sama da ₦1,000 a kowace lita. Nan ba da jimawa ba dai, mun sa ido mu gani yaya tasirin wannan mai zai kasance a tarayyar ta Najeriya. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Munzali, Masu salon magana dai kan ce ba girin girin ba, ta yi mai, wai da kura ta tsinci ganga. Da yake kuma akan ce tafiya mabuɗin ilimi, a daidai lokacin da al'ummar Hausawa ke gudanar da harkokin arziki a jihohin kudancin ƙasar nan, wasu mazauna garin Owerri a jihar Imo sun bayyana cewa suna rayuwa tamkar a jihohinsu na gado. Wakiliyar Taska Fatima Alkasim Nuraini na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Dama dai dokokin ƙasar nan, musamman kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999, ya bayyana ƙarara cewa duk wani ɗan ƙasa na da dama da ikon zama a yankin da ba mahaifarsa ba a faɗin ƙasar nan. Yana kuma da damar mallakar dukiya ko harkokin kasuwanci ba tare da tsangwama ba. Hakan ce kuma ta sa al'ummar Hausawa kan shiga lungu da saƙo na jihohin ƙasar nan domin neman arziki ta hanyar ƙulla alaƙar kasuwanci da sauran lamura da shagulgulan rayuwa ta yau da kullum. Ko a garin Owerri da ke jihar Imo ma, wasu cikin Hausawa mazauna birnin na Owerri sun bayyana wa wakilin Taska Usaini Kabir Minjibir da a yanzu yake garin na Owerri yadda suke gudanar da harkokin kasuwanci na yau da kullum.
Gaskiya mu a nan a inda muke kan gaskiya ba mu da wani fargaba, saboda a nan a cikin safe muke, mu muna cikin kwaryan garin Owerri ne, Owerri Municipal.
A ɓangaren Amawasa muna da masallatai sun kai kashi nawa a gefe sassansa, gefe da gefensa muna da shi da yawa wallahi.
Idan za ka yi sallah misali ko ibadar ka, baka gamuwa da wani tsangwama?
A'a, inda aka fuskanci ma da wani damuwa ma wallahi ana tura mana jami'an tsaro su sare mu muyi ibadan mu wallahi.
Ko a nan Kano ma idan ka je wasu daga cikin kasuwanni, za ka ga yadda ake loda kayayyaki zuwa jihar ta Imo domin gudanar da kasuwanci, lamarin da ke bayyana cewa akwai kyakkyawar alaƙar kasuwanci a tsakanin jihar Kano da Imo. Fatan Taska dai Allah ya dawo mana da wakilanmu gida lafiya. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To Zara, sannu da ƙoƙari, ai dama kuma ƙasa ta Allah ce. Can daga jihar Adamawa kuma rahotanni ne ke bayyana yadda wasu mutane biyu suka shiga hannun hukuma bayan da ake zargin sun lakaɗawa wani jami'in 'yan sanda dukan tashi kashamanda, har kuma ake zargin ya cin masa'i. Wakiliyar Taska Rabi'a ta Hallir Wailari na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Lamarin dai ya faru ne a ranar Talata, inda ake zargin ɗan sandan ya ziyarci gidan abokinsa mai suna Ezekiel, wanda zuwan nasa ke da wuya hargitsi ya afku a tsakaninsu, wanda kuma Ezekiel ya nemi taimakon abokinsa, inda suka haɗu suka yi masa na jakuna. Wanda ake zargin Ezekiel mai shekara 67 tare da abokin burmin nasa Satpan Zabadi mai shekara 44. Ana zargin su ne da yi wa ɗan sandan dukan tashi ka sha gari, wanda kuma ya yi sanadiyyar rasuwarsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Yahaya Nguroje ya tabbatar da mutuwar ɗan sandan, wanda aka yi bincike aka gano cewa marigayin yana aiki ne a jihar Gombe. Kana kuma ya tabbatar da cafke waɗanda ake zargi da kashe ɗan sandan. Nan take kuma kwamishinan 'yan sandan ya bayar da umarnin zurfafa bincike tare da gurfanar da waɗanda ake zargi domin su girbi abin da suka shuka. Rabi'atu Halliru Wailara a Taskar Labarai.
To Rabi'a, Allah ya tsare mu da azal, da yake kuma Laraba ce, wakiliyar Taska Hannatu Mato ta shirya tsaf domin kawo mana rahoton nan na karin magana.
A ci gaba da kawo muku salon karin maganar Malam Bahaushe, muna ɗauke da jerin wasu karin maganar kamar haka: Duk inda jirgi ya je, da sannu ma kunkuru zai je. Sai na biyu, na taɓa ki da alkhairi kishiya ta taɓa kishiyarta da bakin wuta. Turƙa shi. Sai na uku, sanin darajar sana'a ce ta sa wanzami ya kama gemun sarki. Sai na huɗu, tsugune bata ƙare ba, an sai da biri an sai mage. Masu sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro dangane da ko me ake nufi da waɗannan karin maganar. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
To an gaida Hanna. Kafin mu karkare shirin, ana cigiyar mutumin da ya ɗora wa mai baburin a daidaita sahu mai a cikin jarkoki. An ɗora wa mai baburin a daidaita sahun kayan ne daga rawun ɗin Wafa zuwa rawun ɗin Gap Hotel.
Idan Allah ya sa wanda ya ɗora wannan kaya ya ji, ya zo ɗakin Taska gurin Auwalu Ibrahim Tudun Fulani domin ƙarin bayani. Haka kuma sai wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin Taska inda take neman tallafin ku bayan Allah. Ta ce ta shiga musulunci, amma kuma rayuwa ta sa na neman tallafin ku bayan Allah, kamar dai yadda za ku ji ta da bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mu bakwai mahaifiyarmu ta haifa da babanmu, duka su sun zo sun karɓi musulunci ne, mu kuma arewa muka rayu. Amma sakamakon ƙargi na rayuwa da muka shiga, yan uwana su shi daga gaba ɗaya sun koma Christian, ni kaɗai ce na zauna yanzu a cikin musulmai. To ni ma ina fuskantar ƙalubale, ba ni da abinci, ba ni da komai. Yan uwana sun zo sun tafi da ni garin babanmu, sun kai ni kwana na 42 ba na sallah. Na gudu da na gudu da cikin musulmai, yanzu haka ina cikin gidan haya. Sauran wata 2 kuɗi na ya ƙare, ba ni da abinci, ba ni da sutura, ba abin da na gudo da shi. Ina fuskantar ƙalubale, kuma har yanzu yan uwan na suna bibiya ta, suna jin halin da nake ciki. Kullum ba su da tunani da su kama ni su mai da ni, kullum tunanin su janye ni, kullum tunanin su janye ni. Shine nake neman alfarma a gun al'ummar musulmi, dan Allah na annabi su ceci addinin musulunci na, dan Allah na annabi su taimaka min, dan Allah dan annabi su taimaka min, dan Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cece ni, a ceci rayuwata.
Da fatan al'umma za a tallafa mata, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu. Abubakar Balaraba ne ya tattara shirin kamar yadda kuka ji shi. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.